Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka. Kuma barkanmu da saduwa a cikin shirin Rayuwarmu a Yau. Shirin da yake kawo muku zafafan karatu littattafanmu na Hausa, ta inda zai faɗakantar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku masu sauraro. Sunana Umma Aimana. A wannan lokaci da muke ciki, muna ɗauke da ƙayataccen littafin na mai suna Ranar Ɗaurin Aure Na, wallafar Ummu Safwan, wanda yake zuwar muku a wannan channel taku mai suna Arewa Blue. Sunana Umma Aimana, wadda ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji Sa'ad yana cewa da Janet, "Janet, I hate you, ba na son mai son ki, akan haka ne yasa na yi miki sharri akan kuna aikata ba daidai ba da Salim, duk domin a kore ku, shine kika ƙara shigowa jikinmu. Aka zo haɗa aurenki da Salim, still kika kashe shi kuma kika kashe mahaifiyarki. Daga ƙarshe kika dawo kaina. Why, Janet?" In a worried tone ya ƙarasa maganar. Ya yi shiru na ɗan lokaci sannan ya ci gaba da, "Ban san mene miki ba kike son kashe ni, amma tun da kin zaɓi zama da ni shikenan, ni kuma zan hora ki yadda ya kamata. Rule ɗin zama da ni shine." A nan ne muka tsaya, yanzu za mu ɗora. "Rule ɗin zama da ni shine kullum za ki rinka haɗa min all the main dishes. Za ki gyara gidan nan kullum ciki da waje tare da dusting kowane time, sannan za ki rinka wanke min mota na tare da buɗe min gate ɗin fita da na dawowa. Idan flowers sun yi looking rough, ke za ki gyara su. Sauran aikin zan faɗa miki." Ya juya zai fita, Janet ta yi saurin riƙe kafar wandon shi. Ta ce, "Ka dubi girman Allah ka rangwanta ma rayuwata. Ka kashe ni ko zan huta. Aikin da ka sa ni ba zan iya yin su ba. Sun fi ƙarfi na. Please yaya Sa'ad, ka kashe ni. Na tsani rayuwata saboda mahaifiyata ba ta raye. Don Allah ka taimake ni." Kuka take tana roƙon shi kamar za ta haɗiye rai. Sa'ad ya yi ‘yar murmushi tare da ɗago ta suna fuskantar juna ya ce, "I'm sorry Janet, ba zan iya kashe ki ba. Ba zan sauwaƙe miki ba, saboda ina tsananin son ganin ki cikin baƙin ciki, kuma da kike son na kashe ki, wai na gane me kike shirin yi. Kina son na kashe ki ne, sai ni ma ki kashe ni, saboda tsabagen maitanci irin naki ko? To li'ilafi billahi azim na fi ƙarfin ki. Wahala kuma yanzu kika fara. Let play the game. Idan ke mayya ce ko aljana, to ni Sa'ad Abubakar Sadiq, I'm a game player." Yana kaiwa nai ya wani hankaɗa ta ta faɗi ƙasa tim. Ya kama hanyar fita daga ɗakin har ya kai ƙofa sannan ya juya ya ce, "In dai har irin nawa ne, to I'm just getting started." Ya ficewarsa tare da buga ƙofa da ƙarfi gwaram. Yana fita ita ko Janet kuka ta saki mai ban tausayi. Ga tura ta da yayi ba ƙaramin buguwa ta yi ba da ƙasa sanadiyar ruwan da ke kwance, ga kuma ya haɗu da tiles. Haka ta yi kukanta ta gode wa Allah sannan ta miƙe don haɗa mishi breakfast kafin ya dawo. Bata san me za ta dafa masa ba, amma haka ta shiga kicin ta zuba ma kayan abincin ido. Ba halin tambaye shi me za a dafa ya yi masifa. Kai wanda kake ganin zai so ya gwale ka. Durƙusawa ta yi tana kuka, me za ta yi yanzu? Ana haka ta ji muryar shi. Da sauri ta miƙe tana waige-waige. Shigowa ya same ta a tsaye ce, "Me kike haɗa min?" Shiru ta yi ba magana. Ya zo dab da ita ya ce, "Ki zo na rage miki abin da na ci, domin ba zan iya jiran ki yunwa ta kashe ni ba. Shi yasa na tafi siyowa a waje. Gashi nan ki ci, ni ba mugu ba ne ba kamar ki da kika saba wurar yunwa." Ajiye mata flask ɗin da ke hannunsa ya sannan ya ce, "Ina son cin tuwon shinkafa da miyar alayyahu tare da kunun aya mai sanyi. A yi min farfesun kayan ciki, ko me kike buƙata akwai shi. Ƙarfe 2 na rana zan dawo. Idan kunne ya ji." Yana kaiwa nan ya fi tafiyarsa, ko jiran amsa bai yi ba. Nan ne ya ajiye zuciya ta sauke, ta buɗe flask ɗin da ya ajiye. Chips ne da kaza a ciki. Ta baki ta yi ta ce, "Ai ba ce zan yi ba Sa'ad, saboda ban san me ka sa a ciki ba. Kullum mugunta kake shiryawa, wallahi zubarwa zan yi." Cikin sauri ta fara gyara gidan tare da ɗakinsa, ta sa masa turaren wuta. Gidan gabaki ɗaya ya ɗauki kamshi. Sai wajen ƙarfe 12 sannan ta gama. Duk a gajiye take, domin ko karyawa ba ta yi ba. Nan fa ta hau girki ga azaban ciwon kai da ke addabanta. Haka take ta yi har ta samu ta gama. Ta sake gyara kicin ɗin kamar da, sannan ta jera su a dining area, ta koma ɗaki. Duk zaman gidan ba daɗi. Haka ta kifa kai a filo ta ci gaba da sana'ar tata. Jin wani ya sa ta ɗagowa da saurin, ta san Sa'ad ne. Da sauri ta fita don buɗe masa gate. Ta yi ta yi ya ƙi buɗuwa. Ga da Sa'ad ya sa ta gaba da shi. As a result of rashin cin abinci ya sa ta kasa buɗewa. Fitowa ya rai a ɓace nufo ta, tana ganin haka ta yi baya da sauri domin ta san mai zai faru. Ganin yadda take safiya ya sa Ganin yadda take tafiya ya sa shi jin tausayinta, ya ce, "Zo Janet," in a soft voice ya yi magana, amma ita a tsorace take. Ya daka mata tsawa, "Ba da ke nake ba ne?" Jiki na rawa ta ƙaraso, ya kama hannunta ya ce, "Nan ake turawa." Ta ce, "Na sani ya Salim am." Kafin ta ƙarasa ya wanke ta da mari ya ce, "Tausayin tafiyar ki na yi da yanayinki ya sa ni yi miki magana da soft voice, amma ba son ki ba. Kada ki ƙara kira na da Salim, domin ni ba zan taɓa tausaya miki ba kamar yadda yake yi. Shi yana tausayin ki da son ki, ni kuma tsanarki da ƙyamarki nake yi. Ni kuma tsanarki da ƙyamarki ke damuna. Wallahi na tsane ki, Janet." Durƙusawa ta yi har ƙasa ta ce, "Ka yi haƙuri ya Sa'ad." Tsaki ya ja sannan ya buɗe gate ɗin ya danno da gudu da Janet da ke durƙushe a gurin a gefe tana ganin yadda ya tumfaro ta, ta miƙe da sauri ta yi gefe. Sa'ad ko dariyar mugunta ya sakar mata, sannan ya ciki ya bar ta a tsaye. Ganin haka yasa ta ce, "Wallahi ba kashe kaina zan yi ba don kai, saboda ba iya kullewa na yi ba. Ni ma ka ga tafiya ta." Ita kaɗai ta yi maganar ta, sannan ta yi ciki ta bar ƙofar gidan a buɗe. Yana shiga ɗakin sa ya direct, yana shiga bathroom ya sakarwa kansa ruwa. Cikin minti kaɗan ya fito sanye da yar t-shirt da three-quarter wando. Dining area ya nufa. Ganin yadda aka tsaftace shi ya sa shi cewa a ransa, "Gaskiya Janet kin yi ƙoƙari na gyaran gidan nan." Yana magana tare da buɗe kulolin da ke jere. Murmushi tare da jin daɗin yadda ta yi masa daidai yadda yake so. Zubawa ya sannan ya fara ci yana santi. Godiya yake, ko ba komai zai rinka kwasar abincin da yake so. Duk da dai ba ƙaunar mai dafawa da yake ba. Sai a lokacin ya lura da bai ga Janet ba. Kwana mata kiraye. Da sauri ta fito ta raɓe gefensa. Ya haɗe fuska kamar bai taɓa dariya ba ya ce, "Uban waye wai ya baki damar shige min ɗaki kamar gidan ubanki ne nan?" Rage muryanta ta ce, "Ya Sa'ad, kai ka ce na gyara maka." Ya sake daka mata tsawa ya ce, "Ba ɗaki na nake nufi ba. Inda kika kama lodging nake nufi. Ko shi gadon wannan katon banzan ne wanda bai san inda yake masa ciwo ba, ya bar ku ke da uwarki kuna yawon duniya, gashi har ta mutu a haka." Hawaye yake bi mata fuska ta ce, "A'a, ka yi haƙuri." Ya ce, "Munafuka, ana magana sai ki fara wani hawaye kamar wanda aka kashe wa wani. Abin da nake so ki sani shine daga yau idan ina gida ina son ki riƙa zama a falo har sai na gama duk abin da nake yi. Ko da ku kwana zan yi, ke ma ya zama miki dole domin ke ba hajiyata bace da har zan zauna a falo ke kina ciki. Ina fatan kin gane ko?" "Eh" kawai ta ce masa, ya juya ya ci gaba da cin abincinsa. Ana haka sai ga sallamar Umar, babban abokin Sa'ad wanda yake ji da shi. Umar ya ce, "Haba abokina, duk soyayyar ne ta saka ka ta sa ta a gaba kana kwasar girki kana kallon fuska? A lallai ka ce ni ma na yi auren kenan, ango ka sha kamshi." Sa'ad ya ce, "Kai dai bari, wani kamshi na sha?" Umar ya yi dariya ya ce, "Sosai ma kuwa my man, saboda tun kafin na shigo nake jin kamshi na tashi, ga shi gate ɗin ma a buɗe yake." Ras gaban Janet ya faɗi as a result of kallon da Sa'ad ya yi mata. Fara ja da baya ta tana cewa, "Don Allah ka yi haƙuri ya Sa'ad, wallahi na kasa kullewa ne." Tashi ya yi nufo inda take yana wuci. Fusko ta ya sannan ya kwaɗa mata mari, ya wurga ta ƙasa, ta haɗa goshinta da ƙasa, jini ya fara zuban mata. Ganin zai kai mata ƙafa, Umar ya dakatar da shi ya ce, "Haba man, me haka kake yi kamar mara hankali, sai dukanta kake yi, me taimaka?" Bai samu bashi amsa ba ya juya kan Janet ya ce, "Will you stand up and close the gate ko sai na ɓaɓɓalla ki?" Da sauri ta miƙe tana kuka, ta yi hanyar fita. Dawowa ya zauna yana fitar da numfashi. Umar ya ce, "Ka daɗe kana bani labarin yadda ka tsani Janet, amma ban taɓa tunanin har ta kai haka ba. Wallahi Sa'ad ka bani mamaki. Ga ka da kyau, ga kwarjini da kamala a waje. A waje yi kake kamar mutumin kirki, ashe ba haka zuciyarka take ba." Sa'ad ya ɗago cikin sauri ya ce, "Me kuma ne maka kake faɗa min baƙaƙen maganganu, Umar? Na yi maka laifi ne ko me? Look, ba na son Janet, na tsane ta gabaki ɗaya." Umar ya ce, "Okay, me ta rasa da ka tsane ta? The girl was very charming, beauty, sexy." Da sauri Sa'ad ya dakatar da shi ya ce, "Me haka kuma Umar? Matar tawa kake yabawa bacin ka san yin hakan haramun ne?" Dariya ne ya so kubce masa, sai kuma ya maƙe ya ce, "Of course, na san matarka ce, but baka treating nata as a wife. To me abin jin zafi domin na faɗi haka?" Sa'ad ya ƙara wani kumbura ya ce, "Ko ma me ai bai dace ka yabe ta ba. Ko ma me ai bai dace ka yaba ta ba. Duk da na san tana da abin da ka lissafa." Zai sake magana Sa'ad ya saurin cewa, Please zauna mu ci abincin, ba na son maganar. Haka ko aka yi. Umar dai sai kwasan tuwonsa yake hankali kwance, shi kuma Sa'ad sai faman jin haushi yake. Ya ma za a yi ne wani ya bayaban mishi mata? Gaskiya ba zai yiwu ba. Surutai yake ta yi a zuciyarsa har suka gama cin abincin, sannan suka dawo falo suna zaune. Sai a lokacin ya tuna da Janet ba ta dawo ba. Sai a lokacin ya tuna da Janet ba ta dawo ba tun da ya ce ta kullo gate. Da sauri ya miƙe ya waje, ganin ta kwance kamar gawa tsakar gida ya sa shi ƙarasawa da sauri. Ganin condition ɗin da take ya sa shi firgicewa, ya ɗago ta yana kiran sunanta. Amma ko motsi ba ta yi, ya ci gaba da jijjiga ta yana, "I'm sorry Janet, please kar ki mutu ki bar ni don Allah. Kar ke ma ki yi kamar mahaifiyarki, please, ba wai na yi don na kashe ki ba ne." A razana Umar ya fito yana, "Me ya faru da ita, Sa'ad?" Ɗaukan ta ya yi sai mota, a rikice ya yi asibiti da ita. A rikice ya yi parking ɗin motarsa ya ɗauke ta kamar wata jaririya, ya yi ciki da ita da gudu. Nurses na ganin haka suka yi emergency room da ita. Tun da aka shiga babu wanda ya fito. Sa'ad da ya tsira wa ɗakin ido. Zama ma ya kasa yi, sai faman kaiwa da komowa yake. Ana kan haka ya ji ƙarar cellphone ɗin shi. Ya so ba zai duba ba, sai kuma ya tuno. Ganin sunan da ke kiran shi ya sa gabansa faɗuwa. Ido yake bin wayar da shi har sai da kiran farko ya yi ending, wani ya sake shigowa kafin ya ɗauka. Cikin sanyin murya ya ce, "Assalamu alaikum, ina wuni Daddy?" Cikin kulawa Daddy ya amsa da, "Lafiya lau, ya Janet ɗin? Ina fatan tana lafiya." Ya so yi wa Daddy ƙarya, amma sai ya yi deciding cewa idan ya yi masa ƙarya wani abu ya faru makamancin umman ta fa, me Daddy zai ɗauke shi? Amma kuma yanzu Daddy yana jin ya ce bata da lafiya, mai zai ɗauka ya yi mata? Yana cikin tunanin mai zai ce sai ji ya Daddy ya ce, "Ya na ce ka kana ji na ne Sa'ad, ko ba ta da lafiya ne?" Mamakin tambayar Sa'ad ya yi, sai kuma ya make ya amsa da, "Eh Daddy, ba ta da lafiya, yanzu haka muna hospital." Daddy ya ce, "Me ya same ta, Sa'ad? Ina son ka sani, wallahi idan ka cuci yarinyar nan za ka haɗu da fushina, dan ba zan saurare ka ba. Saboda haka ka riƙe ta da amana. Janet ‘yata ce, ina son ta kamar jini na, ka kiyaye." Bai bari ya ji mai Sa'ad zai ce ba, kawai ya kashe. Duk jikinsa a mace yake, ya zuba masa ido, ya zuba ma ƙasa ido, ya rasa me ke damunsa. Sai ga doctor ya fito, da sauri ya sha gabansa ya ce, "Doctor, ya take? I hope lafiya take." Doctor ya yar smiling ya ce, "Calm down Mrs. Lafiya take, mu je office." Hakan kuwa aka yi, suka nufi office, sannan doctor ya fara magana. "I'm sorry to say, amma ya aka yi Mrs. ka bari matarka ta yi losing blood haka? Ga yunwa na damunta, and then tunani ya yi mata yawa. At any moment tana iya kamuwa da hawan jini." Sa'ad ya yi yar ajiyar zuciya sannan ya ce, "I'm sorry doctor, kuma insha Allah za a kiyaye. Amma ya jikinta?" Doctor ya ce, "Alhamdulillah, za ka iya duba ta ka gani." Suka yi sallama sannan ya yi ɗakin da aka kwantar da ita. Haɗa fuska ya sannan ya tako har inda take kwance, ya wani sa hannu a aljihu ya ce, "Janet, me ke damun ki haka da har kike sa damuwa a zuciyarki?" Shiru ta kasa amsa masa, hakan kuma ba ƙaramin haushi ya bashi ba. Ya daka mata tsawa ce, "Wai ba magana nake miki ba? Kin san fa ba wai na canja ba ne da har ina magana kina min shiru. To tsaya ki ji, muddin wani abu ya same ki, to billahi azim ki kuka da kanki, domin babu abin da ya shafe ni." Yana kai wani bai jira amsa ba ya waje, wani kuka ta sa mai ban tausayi da tsuma rai har ta gode wa Allah. Kwana 2 suka yi a hospital sannan aka sallame ta. Daddy kwa kullum sai ya zo ya duba ta tare da ƙara ja masa Sa'ad kunne. Yana zaune a falo ƙarfe 7 na dare yana kallo, ga baki ɗaya ya ba da hankalinsa zuwa kallo. Sai ji yayi Janet ta sa uban ihu. Da sauri ya ja tsaki ya hanyar kicin don ganin me ya same ta. Shigan shi ke da wuya ya yi ido huɗu da ita a durƙushe. Tsayuwa ya kyara ya ce, "Uban me yasa kike wani yi wa mutane ihu?" Dagowa ta ce, "Ya Sa'ad, yankewa ne." Yadda ta yi magana ba ƙaramin haushi ya bashi ba ya ce, "Wallahi Janet, kewar rashin mutunci na damunki. Shi yasa kike wani iskanci ko? Jira ni ina zuwa." Ina faɗan haka ya waje. Gabanta ne ya faɗi ganin yadda ya fita. Ta ce, "Yau na bani da halin Sa'ad. Allah ga rangwanta min zaman gidan nan. Ka kawo min canji mafi alheri. Amma a ce mutum ya ji ciwo ko sannu, kai Allah ka isar min da mugun nan azzalumi." Tsakowar da za ta yi suka ido biyu da shi. Ya ce, "Lallai Janet, ni kike yi wa Allah ya isa? Yau zan ga uban da zai taimake ki." Belt ya shiga cirewa tare da riko ta ya shiga zuba mata ta ko'ina, sai da ya mata mai isa sannan ya janyo ta zuwa farfajiyar gidan. Damar ruwa ake mai iska ga walƙiya, haka ya sa ta zama a wajen tare da cewa, "Yanzu za ki ga zalunci irin na Sa'ad, tunda ina raga miki don Daddy ne, amma baki gani ba ko?
To yanzu za ki san ko ni waye, kuma ban ce ki tashi ba, ina kallon ki da window. Idan kika sake kika dawo baranda, to kashe ki zan yi, kuma a nan za ki kwana. Yana kaiwa nan yayi shigewarsa ya bar ta, ruwa sai dukanta yake yi. Kuka ta sa tana cewa, "Umma na, ki zo ki taimake ni, ki cece ni, ki ceci rayuwata, ki ja ni mu tafi tare. Wayyo Allah." Kwanciya ta ta ci gaba da kukanta. Shi kwa Sa'ad yana cikin bargo ko a jikinsa. Chatting yake har bacci ya ɗauke shi. Haka Janet ta kwana a tsakiyar gidan. Wal shi kuma Sa'ad yana ciki. Da asuba ya tashi ya alola za shi masallaci kenan, ya ci karo da abu. Gabaki ɗaya ya ma manta da zancen Janet. Ya ma manta da zancen Janet. Haskawa ya don ganin meye. Sai ya ido biyu da ita kwance. Tsaki ya ja ya bige ta da kafa. Firgigit ta miƙe, ya sake dalla mata torchlight a ido ya ce, "Ke Janet, wani irin rashin mutunci ne kika wani kwanta a waje, ko duk munafurci ne irin naki?" Shiru tai tana bin sa da kallo saboda tambayar ma mamaki ta bata. A zuciyarta ta ce, kamar ba shi ya koro ni waje ba, amma don isgilanci irin nashi shine yake wani tambaya ta a waje. Kuma cewa ta yi, "Ya Sa'ad, kai ka ce na kwana a waje." Gyara tsayuwa ya yi ɗan jim na ɗan lokaci, daga bisani kuma ya ce, "Okay, na tuna, yanzu kya iya shiga ciki, domin yau ina son ki yi min abin karin kumallo da wuri saboda zan fita ƙarfe 7." Shiru ta sake yi masa. Da ya ga haka ya tafiyarsa saboda har an fara kiran sallar shiga. Ita kuma ciki dai saboda ta samu ta gabatar da sallah akan lokaci kafin ta fara haɗa masa breakfast. Haka dai suka ci gaba da zama cikin kalolin muguntar Sa'ad, na yau daban na gobe daban. Tun bayan ɓatar Muhassin da ‘yarta har yanzu Allah ya ƙara maka lafiya ka kasa mantawa. Yanzu ba shekara 18 kenan, amma har yanzu ka kasa cire su a ranka. Sarki Muhammad Ahmad ya ce, "Wato Waziri, har yanzu ka kasa gane irin son da nake yi wa Muhassin da ‘yarta Janet. Shi yasa, domin da a ce ka san yadda nake son su, to billahi azim da ba za ka rinka maganar mantuwa ba. Matata da ‘yata ɗaya, wallahi ina son su." Waziri ya ce, "Haka ne mai girma, amma ai ya kamata ka rage tunaninsu domin an ba da cigiya tare da tukuici mai tsoka, amma har yanzu shiru. Shi yasa nake son ka rage tunani gudun faɗawa wata cuta." Sarki Ahmad ya ce, "Ina ma a ce cuta za ta kama ni, ina ma a ce mutuwa ta zo na bar duniyan nan da wuta. Na gaji da rayuwar nan domin na rasa gata na, wato mahaifiyar ‘yata ɗaya tilo." Hawaye shiga sharewa kamar ƙaramin yaro. Waziri ya ce, "Ka yi haƙuri ya mai girma mai martaba, insha Allahu suna nan cikin ƙoshin lafiya kuma za su bayyana da ransu." Da sauri sarki ya miƙe ya ce, "Waziri, wa ya ce maka dama sun mutu? Insha Allahu suna raye." Ya dakata tare da yin shiru sannan ya ci gaba da, "Sai dai jinin jikina yana bani cewa ba sa cikin jin daɗi, daga ji suna wuri mafi ƙasƙanci." Sarkin fada ya ce, "Ya mai girma, a yi musu fatan alheri, Allah na tare da su, kuma insha Allahu za su bayyana cikin gaggawa." Haka dai suka ci gaba da tattaunawa a fada. Yau ne ranar da babban aminin sarki zai ziyarci fada. Gabaki ɗaya sai shirye-shiryen zuwansa ake yi. Wajen ƙarfe 2 ya sauke kafarsa a farfajiyar Sarki Ahmad Muhammad. Yana sauka, sarki ya zo suka yi musabaha tare da jungume junansu. Daga ganin sun shaƙu da juna. Ciki suka yi bayan 'yan bushe-bushe na al'adar gidan sarki, sannan suka yi ciki abinsu. An ci an sha sannan suka koma fada domin zantawa da shi baƙon mai suna Alhaji Abubakar Sadiq. Sarki ya fara da, "Gaskiya na ji daɗin ziyarar nan amini na, na gode." Alhaji Abubakar Sadiq ya ce, "Alhamdulillah, tunda kai baka iya zuwa wurina, ni gashi ai na zo tunda ina son zumuncin." Sarki ya ce, "Ai mun afuwa domin na san ban kyauta ba, amma ai kai ma baka zaman gida shi yasa." Alhaji Abubakar Sadiq ya ce, "Haka ne kuma, amma ai ya kamata lokacin da nake gida sai a kawo min ziyara ko?" Sarki Ahmad ya ce, "Haka ne, za a samu dama ko don sada zumunci. Ina yi maka ta'aziyar rashin da muka yi, wato Salim." Alhaji Abubakar Sadiq ya ce, "Allah ya ba da lada, gashi har Sa'ad ya yi aure." Sarki Ahmad ya ce, "Hakan ya yi, Allah ya sanya alheri, ya yi musu albarka baki ɗaya tare da zuri'a mai albarka." Alhaji Abubakar Sadiq ya amsa da amin. Shiru ya ɗan ratsa sannan Alhaji ya ce, "Ya dai kai shiru amini na?" Sarki ya share hawayen da ke bin fuskarsa ya ce, "Uwar ɗiyata nake kewa tare da ‘yata, na rasa su, wallahi ina matuƙar son su, ina matuƙar son su, ina matuƙar son sanin inda suke, sai dai har yanzu ban yi dace ba." Alhaji ya ce, Ka yi haƙuri, insha Allah za su bayyana, mu ci gaba da yi musu addu'a kawai. Haka suka ci gaba da hirarsu. Kwana 2 ya yi sannan ya koma garin Kano tare da kewar aminin nasa, Sarki Ahmad Muhammad. Zaune yake a ofis sai faman chatting ɗinsa yake yana murmushi shi kaɗai. Sai ga Umar ya shigo tare da sallama ya ce, "Kaga Injiniya Sa'ad ango ga Janet, ba da kanka a sare, ka je gida ka ce ya faɗi." Ya ajiye wayar da ke hannunsa ya ce, "Sai dai na sare kan Janet ɗin, amma ba dai kaina ba." Umar ya ce, "Haba dai, wasa kake wallahi, domin son Janet ba zai taɓa barin ka ba." Sa'ad ya haɗa fuska tare da miƙewa kamar zaki ya ce, "Umar, ba na son wulaƙanci fa. An gaya maka ni sa'anta ne? Ko ka ce maka akai na taɓa raga mata? Ka ga mu bar maganan nan domin kar ka." To masu sauraro, duka-duka abin da ya sawwaka kenan a cikin shirin namu na yau, mai suna Rayuwarmu a Yau. Sai ku dakace mu zuwa shiri na gaba. Assalamu alaikum.